In ana so abun nan ya sake ɗaukan seti, a sake dawo da Malam Lawal Triumph. Shura ta ayyana mutum ɗaya kamar yadda aka wa Abdul Jabbar, mutum ɗaya a matsayin alƙali. Kaga lokacin Abdul Jabbar ai alƙali ɗaya ne, Farfesa Salisu Shehu. Sauran waɗanda suke tuhumar Malam Abdul Jabbar ne mutum. Malam Rabi'u Rijiyar Lemu, Malam Kabir Abdulhamid, Malam Mas'ud Hotoro ko sai Sheikh Abubakar Madatai. Su huɗu dukkan su waɗannan masu tuhuma ne. Ko alƙali guda ɗaya tak. To nan fa an zo an kawo members na shura rututu, wai duk alƙalai sunansu. To ina mai tuhuma? In sun yi magana kuma sai a ce wai sun tashi daga alƙalanci sun koma tuhuma. To ai dole ne sai an ayyana mai tuhuma ai. Wani irin shari'a za a yi ba mai tuhuma? Saboda haka ni ina ba da shawara, duk ƙungiyoyin da suka rubuto suna tuhumar Malam Lawal, to a sake dawo da su, su zo da tuhumar su. Su suka san dalilin tuhumar ai. Idan ya ce kaza su ce kaza, saboda ai sun bi shi, shi yasa suke tuhuma. Yanzu kamar ni ma ina da petition, ban rubuta ba, amma in an yi alkawari za a koma irin wannan tsarin, ni ma zan rubuta petition ɗina. Petition ɗina ya danganta wa shugaban halitta halaka, kuma ba na zata cikin abubuwan da shura ta tuhume shi akwai wannan. Ni ina da petition akan shi. Ya danganta ma shugaban halitta Annabi alaihi salatu wasalam halaka.
Sallallahu alaihi wasallam.
A daidai lokacin ni da na danganta wa malaman shi suka riƙa la'anta ta. Saboda suna ga na zagi malaman su. Ashe shi ma ya zagi Annabi? Ni a wuri na wannan ɗaya daga cikin tuhumomi ne, kuma in an yadda shura za ta yi alƙalanci, ni ina cikin waɗanda za su zo a cikin masu tuhuma. Ina tuhuman shi da wannan mummunan kalma, kuma wannan zagin Annabi ne, wallahi. Wallahi zagin Annabi.
Gaskiya.
Wallahi zagin Annabi ne.
Allah ƙara lafiya.
So da haka cikin tuhumomin da muke kallo akwai wannan, kuma muna ba da shawara gwamnatin Kano ta sake bita, majalisar shura ta sake bita, kuma al'ummar musulmin Najeriya da duniya duk a sake bita wannan zama.
Rana.
Amma a wurin ba zama aka yi ba kwata-kwata. In kuma daman akwai wani hannu na mutanen Lawal da suke da ƙarfi, suka shiga suka murɗa shura, suka murɗa gwamnati, aka yi abin yadda suke so, to sai a yi mana bayani, sai mu ja bakin mu mu yi shiru. Mun san ba magana ba ce ake ta a nemo gaskiya, magana ce ake ta a wani mai gata ya yi abu ya ga gatanci. Tunda kuma ai mun ga alaman gatanci, dibe da suka zo da shi Kaduna, kaman gold haka aka riƙa rubutun shi a Kaduna, ana nuna masa wai shi yana da gata ga ƴan uwanka.
La ilaha illallah.
Ana runguman shi, an zo Sultan Bello an faɗi sunan shi, wani daga cikin uwa ce mun ya kalli live ɗin. An faɗi sunan Malam Lawal Triumph, gaba ɗaya masallaci ya ɗauki kabbara. An faɗi wani celebrity, an faɗi wani hero.
La ilaha illallah.
Amma fa me ya bashi jarumta? Taɓa janabin manzon Allah. To in wannan ake so a nuna mana cewa yana da gata, kamar yadda malamin mu Sheikh Professor Ibrahim Makari ya ce abin da ya faru da Abdul Jabbar akwai wani nau'i na rashin gata. To wallahi ya tabbata. Kawai maganan akan gata ne ko rashin gata, amma in dai ba gata ake so a nuna mutumin nan ba, gaskiya ake so ta bayyana, to a ɗauko uslubin yadda aka yi a zamanin Malam Abdul Jabbar a yi irin wannan. Kuma ni ma ina cikin masu petition. In wani ya riga ni kai wannan petition ɗin na maganan danganta wa shugaban halitta halaka, to shikenan. In wani daga cikin Kano ya riga ni, amma in babu, to ni ina da wannan petition ɗin. Kuma zan rubuta in an ban damar rubutawa a aika gwamnatin Kano cewa ni ma ina da wannan petition ɗin. Zan iya rubutawa da sunana individual, zan iya rubutawa da sunan wasu mu'assasat da nake jagoranta na addini, mu kai wannan petition ɗin, kuma ranar da za a yi zama a gayyace mu, mu zo mu tuhume shi, mu karanta hujjojinmu na cewa wannan abin zagin Annabi ne. In an yarda a hukunta shi. In ya kada mu kamar yadda suke a wani magana ce ta ilimi, shikenan, ya nuna mana cewa ba zagin Annabi ba ne ba, shikenan, mu sai mu sallama mu bashi haƙuri, mu ce Allah baka haƙuri, da mun zata maka ka zagi Annabi. In ya gamsar da mu da hujja kenan. To wannan dai shine dan ta'alikin da nake da shi akan matsala abin da ya shafi zaman Malam Lawal Triumph. Muna fata kuma Allah ya sa kiran ya je inda zai yi na ma'ana, kuma a ɗauki matakin gyarawa. Amma da gaskiya abin da ya faru ba zama ba ne, ba shari'a bace, ko ba haka ya kamata ba.
Allah ya saka da alkhairi.
Ni na so lokacin da Majalisar Shura ta ayyana su Sheikh Abdullahi Uwais a cikin wannan zaman, kar a bari ma shi yayi magana. Mutanenmu da suka san waye shi su gaya mai girma gwamnan Sheikh Abdullahi ba zai zauna wannan, ba zai zo wannan wurin ba, ya wuce wannan gabar. So da haka ina kira daga ƴan uwanmu, idan ka san shi ko bawan Allah, ban taɓa ganin malami mai ilimi kamar Sheikh Abdullahi Uwais kuma mai tawazu'un shi ba, mai gudun duniyan shi ba, ban taɓa gani ba. Shi yanzu a zo a ce masa zo zauna da Lawan, tawazu'un shi ba zai tuna masa cewa shi ya fi ƙarfin wannan gabar ba, zai taho ne. So da haka masu laifin mutanenmu da suka iya ƙyale su.
Sai su ga mai girma gwamna, haba, in ma misali in gwamna ne ya selecting da shi, su ga mai girma gwamna, ai ba wurin da Sheikh Abdullahi wasu zai zo ba. Ai akwai an ce ko menene, ko jaka ta haihu ta huta da ɗaukan kaya, mai ake ce a irin maganar Bahaushe. Ai yana da almajirai, ƙananan almajirai shi za su iya handling wannan case. Wa in kana an kalli girman matsalar abin da ya shafi janabin manzon Allah, ba a wuce shi girma. To amma matsala ce da ake cewa wai tattaunawa ce ta ilimi, tunda su masu laifin ba su ma yadda wai sun taɓa janabin annabi ba, suna ganin wai wani ilimi ne ya tinke za a zo a yi ilmance, hujja ce ake nema ilmiya. To kaga wannan an kauda maganan ma daga asalinta. So da haka wannan kenan. Nan ni ma na ga kuskure a cikin gaskiya. Ba ina kuskurantar da su ba, amma dai ina ganin ba da ba haka ake ba da yafi.